Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 63. Haka dai za ta rabu da su tunda sun riga sun tafi, kuma ko bayan haka maganganun ɗaya matar sun tsaya mata a rai saboda kaushinsu. Hadisa suka tsaya mata a rai suke mata amsa kowa a kunne da zuciyarta. Da wannan tunanin ta yana har zuwa lokacin tashi daga makarantar yayi. Tunda su Iyami suka dawo, bata ce da Aya komai ba. Sai uwa nace ta mata bani yanda suka yi da shugabar makarantar tasu. A hankali Aya ta murmushi mai ciwo, idanunta suna ciccikowa da ƙwalla ta ce, "Shikenan baba, ina jin ban da rabo ne a karatu, shi yasa haka take ta faruwa da ni. Da farko an katse ni ta hanyar yi min aure, ba a je ko ina ba, na haihu ɗan ya zo babu rai. Bayan nan, na gamu da lalurar yoyon fitsari. Yanzu kuma da nake sa rai zan haskaka gobe na ta hanyar samun wadataccen ilimi, haka ta faru da ni. Babu komai, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Daga haka ta yi sauran tashi ta bar gurin tana share hawaye. Daga Iyami har Uwani binta suka yi da kallo. Binta suka yi da kallo mai cike da tausayi, sai dai ba su san me za su ce da zai sanyaya mata rai ba a yanzu. Sanin kansu ne ta riga ta ƙwallafa ranta akan karatun nan, amma tun da babu yanda za su yi dole su taushe ta har ta sauko ta ci gaba da rayuwarta kamar da. Da yammacin ranar ta tattaro sauran canjin hannunta da 1000 jiya a tsakar gida ta tarar da Iyami zaune saman tabarma. Yanan babu abin da take, kawai dai tana zaune ne tana shan iska. Ta ƙaraso a hankali ta zauna tana dunƙule hannunta da kuɗin suke ciki. Cikin sanyin murya ta furta, "Iyami." Iyami da ke ta kallon ta tun sanda ta zauna tana son gano ɓoye-ɓoyen da take yi ta ce, "Ya aka yi Shalele? Ko wani abu ya faru ne ban sani ba." Girgiza kanta ta yi kaɗan, hawaye suna taruwa a idanunta. Ta ce dama, sai kuma ta yi shiru. Iyami da jikinta ke bata akwai wani abu ta buɗe baki ta ce, "Ke nake saurare Shalele, menene?" Kuɗin hannunta ta miƙa mata da sauri, Iyami ta bi hannun nata da abin da take miƙa mata da kallo kafin tambayar, "Na wane ne? Me zan yi da su?" Ta biyo baya. A hankali Aya ta ce, "Ki karɓa to, zan maki bayani." Iyami ta ce, "To ai ni na fi son na san ko na menene kuma daga ina. Wani ne ya ce ki bani?" Girgiza kai ce alamar a'a, sannan da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ragowar canjin kuɗin nan ne da aka bamu. Na ga ya kamata a ce mun zauna mun yi tunani me za mu yi da su. A gani na tun da dama sana'a aka ce mu yi, kafin su ƙare mu rasa inda muka kama. Ya kamata mu samu wani sana'a da za mu dinga yi muna juya 'yan canjin da suke hannunmu. Na san nan gaba zai taimaka mana sosai, kuma ba za mu rasa 'yan kuɗin da za mu yi sauran uzurin da za su taso mana ba. Sannan ba za mu rasa abin da za mu ci mu ci ba ko?" Ta ƙare maganar da sigar tambaya. Gyaɗa mata kai Iyami da jikinta ya sanyi ta ce, "I haka ne, kin yi tunani mai kyau Shalele a nan kam. Ni kin ga sam wannan tunanin bai zo min ba saboda na manta. Insha Allahu zan yi tunani na ga wace sana'a ce za ta yi mana sauƙin yi kuma za ta karɓu. Sai mu sanar da maƙota daga nan." Murmushi Aya ta mai tafe da hawayen tausayin irin ƙaƙanikayen da suka samu kansu a ciki. Tabbas da a ce umminta tana nan, da duk wannan wahalhalun ba lallai su shige su ba. Ita mace ce mai kamar maza musamman wajen neman na kai. Yanzu ga ranar ta ƙiri-ƙiri suna gani sai dai babu ita. Ko tana wace duniyar? Shin tana raye ko ta mutu? Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Kamar da wasa, Iyami ta karɓi kuɗin bayan sun yi shawara da Uwani. Ta ji ta bakinta akan sana'ar da za su yi. Ta ba ta shawarar ko da ƙosai ne da kunu ta fara. A yanda ake rayuwa garin sai dai kullum uba ya ba da kuɗin karin safe duk yawan 'ya'yansa da mata. Tana ganin kamar idan suka yi zai karɓu, idan kuma ta ga da faraga sai ta ƙara har da wainar shinkafa da miya da rana saboda samari. Amma a gida za ta dinga yi, kada ta ce za ta ɗaura wa Aya talla. Duk iya neman da za su yi ta yi shi tana ganin ta. Ita ma haka, duk mai so ya shigo ya siya a gida. Iyami ce na'am tare da cewa ni ma dama ko da nake maki maganar ba nufi na kenan na ɗora mata talla ba. Allah na tuba, ‘yar ita kenan fa gare ni yanzu. Idan garin tallace-tallace wani lalata min ita, me zan ce da Ubangiji game da kiwon da ya bani? Har yau dai kina gani. Kina gani mun rasa ƙwaƙƙwarar hanyar da za mu san ina uwarta take tsayin lokacin nan. Uwani tana girgiza kai cike da damuwa ta ce, "O'o, ni uwa ne, wai har yanzu dai babu labarin Maryama?" Iyami ta ce, "Wallahi kuwa, tun muna sa rai har mun cire, sai dai addu'a da muke ta banta da ita." Uwani ta sauke goron numfashi a hankali ta ce, "Insha Allahu, addu'ar mu ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa da sanin Allah, kuma da sannu insha Allahu za mu ci riba. Mu ci gaba da yi mata addu'ar wata rana za mu samu labarinta ko da ba ta raye." A hankali Iyami ta gyaɗa kai jiki a sanyaye. A ranar Iyami da kanta ta shiga maƙota ta sanar da batun sana'ar da za ta soma.
Ai ko kowa sai cewa yake Allah ya kai mu ya dafa. Washe gari kamar wasa ta fara da rabin kwanon wake, duka cikin shawarwarin Uwani ne. Ta ce kada ta yi da yawa, ta fara da kaɗan, idan ta ga ya karɓu sai ta ƙara hannu a hankali. A ranar da ta fara ba a je ko ina ba, komai ya ƙare. Murna a gurin Iyami da Aya kamar za su yi yaya. Washe gari kam ko da ta tashi ta ƙara kwata a kai, shi ma haka aka siye tas. Dole rana ta uku ko da ta tashi ta ƙara ta yi na kusan kwano da rabi. Abin mamaki shi ma haka aka siye, har wasu na cewa da ma ta haɗa da awara saboda ba a yi sosai kuma ana nema an rasa me yi. Wannan shawarar da aka bata yasa ta ce da Aya, "Shalele, ko za ki yi awarar ni in ci gaba da yin aikin ƙosan?" Aya ta yi murmushi tana kallon kakarta ta ce, "Iyami, ke ma idan kin yi ai bai ɓaci ba, tunda ni da ke duka ɗaya ne, kuma amfanin kanmu ne, tunda dai tare muke yi, kawai mu yi shi ɗin ma. Amma ina ganin kamar da dare sai mun fi yin ciniki, ko da za mu yi da safe kada mu yi da yawa." Iyami ta na'am da batun. In the next day kuwa suka yi dukan, sai dai ba su yi da yawa ba kamar yadda Aya ta ce. Kafin wani lokaci sana'a sosai ta karɓe su, kullum safe, rana, dare, ba su da lokacin hutu sai na yanda za su yi su juya kwabo ya koma ƙwandala. Haka rayuwarsu ta ci gaba domin yanzu sun fi ƙarfin komai, kwanaki kuma sai tafiya suke yi. A ɓangaren batun maganar komenta kuwa, tun ranar da Baba Wada ya zo gidan ba a sake tada zancen ba. Sai dai hakan a gurin Iya ba wai yana nufin ta haƙura ba ne kwata-kwata. Ta dai bar zancen ne zuwa wani lokaci da za ta ci ƙarfin komai, ita kaɗanta ko da babu amincewar kowa. Ana tsaka da wannan waƙi'a kuma kwatsam sai ga maganar sana'ar Iyami ya zo gidan. Sai Jibril suna labarin daɗin ƙosai da awarar Iyami saboda su ne kusan regular customer, kullum sai an je cin awara. Da farko Iya ta yi zaton wata Iyamin ake magana ba wacce ta sani ba. Sai da ta ji an ambaci unguwar Hayi nan ta tada balle da faɗan ai da ma sai da ta guji haka tun farko. Shi yasa ta so a mayar da auren Aya da Amadu. Babu wanda ya ji bare gani. Ga irin ta nan ai yanzu. Tun ba a je ko ina ba Iyami ta fara tallata. Tunda menene bambanci da manufar sana'ar da ta tsira? Idan ba wai ta kasa ‘yar ba ne ba tana cinikinta kamar haja. Wannan magana ba ta yi wa Baba Wada daɗi ba domin kowa ya san Iyami ba mace ce mai halin banza ba. Bare a ce ta harbi ‘yarsa har ta koya mata. Ranar ma bai sani ba ta kama hanya ta je gidan Iyami. Sai dai wannan karam a asalin Iya tijararriya ta je. Asalin Iya ta can baya har tana faɗin tunda haka Iyami take so, ita kuma za ta yi maganin abin, za ta sa a mayar da auren sai ta ga ta tsiya. Iyami ma da bata da ta sani ta ce, "Kada Allah ya sa ki fasa Adama, idan baki sa an mayar da auren nan take ba, baki haifi ‘yar halak ba. Ni da ke zan ga wanda ya fi wani tijara yau, wallahi sai na nuna maki ba ke kaɗai kika haifi uban ‘yar nan ba." Iya ta ce, "Haka kika ce Iyami?" Iyami ta ce, "Na faɗa, dan Allah yau ki gwada aikatawa ki ga idan zan rabu da ke. Wancan dai kin yi, amma wannan ba dai jikata ba, na faɗa na ƙara faɗa." Iya ta ce, "Za mu gani tsakanin ni da ke, yau zan nuna miki wace ce Adama, wallahi a yau ba sai gobe ba zan sa a maida auren nan kuwa, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu." Daga haka Iya ta yi fuhu ta kwashi ƙafa ta baro gidan sai huci take. Ko da ta iso gida aniyarta na tana zuwa za ta nemi ƙannen baban Aya ne ta sa su je su maida auren. Tana cikin tambayar su kuwa sai ga sallamar wata kyakkyawar farar mata da ke cikin shigar alfarma da mutunci. Banda ƙamshi da ƙarar gwalagwalai da ta yi ado da su tun daga kunne har ƙafa babu abin da ake ji. Bayan ta wani kyakkyawan matashin saurayi ne da ke kama da ita, shi ma ya ci ado cikin rigar shaddar gizna ruwan ƙasa sai ƙyallin sabunta da tsada kawai kayan ke yi. Mitsi-mitsi Iya da ke huci a ƙofar ɗakin ta yi tana ƙare masu kallo. Ganin 'yan gayan baƙi nan da nan duka mutanen gidan suka zuba masu idanuwa ana jira a ji da me suka zo. Sallama suka sake yi a karo na kusan uku sai lokacin sannan aka samu mai amsawa. Inna Asma'u da ke ta aikin hura wutar girkin dare ta taho tana goge gumi tana masa sannu da zuwa. Gami da tambayar, "Bayan Allah daga ina? Wa kuke nema? Ku su waye?" Hamshakiyar matar da ke gaba hannunta ɗauke da wani tsadaddan jaka na manyan mata ta furta, "Sannu dai malama, dan Allah Iya Adama muke tambaya, mu baƙi ne, shin ko tana nan?" Hausarta ma kawai abin kallo da burgewa ne, bare ita kanta. Inna Asma'u na jin ta ambaci sunan Iya ta yi saurin cewa, "I, tana nan, ku shigo, mu je ga ta can ai." Matar ta ce, "Okay." Har gurin Iya suka ƙaraso tare da sake yi mata sallama. Iya ta amsa. Inna Asma'u ta ƙarasa daidai kunnen Iya ta ce, "Baƙi ne suka zo, sun ce kuma ke suke nema." Jikin Iya har ma yake ta shiga amsawa.
Asma'u, kawo musu abin zama. Inna Asma'u da duk gidan dama ita tafi iya karɓar baƙi ta amsa, sannan ta nufi ɗakinta domin ɗauko tabarma. Bata jima ba ta dawo ɗauke da sabuwar tabarmata da babban kwanon sha irin na mutanen da. Ta ciko shi da ruwa tana isowa gurin. Matar ta sa hannu ta karɓi kwanon hannunta tana mata sannu tare da cewa Na Asma'u ta mayar mata murmushin sannan ta shimfiɗa masa tabarmar. Sanda suka zauna a natse, matar tana kallon Iya kafin ta magana Iya ta fara gaishe ta. A mutunce suka gama gaisa, matashin saurayin shi ma ya gaisar da Iya da Inna Asma'u da ke tsugunne gefe suna gaisawa da ɗinsa. Cike da rashin sanin Iya ta ce, "Bayan Allah, daga ina? An ce ni kuke nema kuma ban ji wani bayani daga gare ku ba har yanzu." Gyara zamanta matar ta yi kafin ta buɗe baki ta ce, "I gaskiya, mama, ba za ki gane mu ba, ko ma na ce baki san mu ba, saboda ba mu taɓa haɗuwa ba, amma a zahiri mu mun jima da samun labarin ku. Allah ne dai bai nufa za mu haɗu ba duk wannan tsayin lokacin sai yau." Iya ta ce, "Allah sarki, haka ne." Matar tana sanin sakin ƙayataccen murmushinta ta ce, "Da farko dai ni sunana Hajiya Jalila Aliyu Bilyamin. A taƙaice ni ‘ya ce a gurin shahararren ɗan siyasar nan Alhaji Abiya. Ban sani ba ko kun taɓa jin labarinsa. Wannan matashin kuma da kuka gan mu tare ɗana ne Asad." Iya ta dinga kallonta tana maimaita sunan a ranta, amma ta kasa gane komai don ko sunan ma bata sani ba. To ta ina dama za ta sani su da suke rayuwa a ƙauye irin wannan? Sai da ta sake sauke numfashi kafin ta ce, "Baiwa Allah, ki mana bayani yanda za mu gane ki. Wallahi ba mu shaida ku ba." Gyaɗa kai Hajiya Jalila ta yi sannan ta shiga faɗin, "Mama, ni matar ɗanki ce. Abin nufi matar Bukar ce ni." Hu! Turƙa shi. Anya na ji da kyau kuwa? Masu saurare, anya da gaske ne wannan al'amari da ke shirin faruwa? Idan har da gaske ne matar Bukar ce, ina Bukar ɗin ya shiga duk tsayin lokacin nan ba tare da ya wayo gida ba? Me kuma ya faru da shi bayan barinsa gida? Sannan wannan matashin saurayin ɗan wane ne? Menene makomar auren Aya ne da Amadu da Iya ta ci burin mayarwa? Kuna tunanin nan gaba Amadu zai gyara ɗabi'unsa har ya so Aya da gaske? Shin ina Ummi ta shiga duk tsayin lokacin nan? Anya tana raye ko dai ta mutu? Idan tana raye, me kuke zaton zai faru idan ta samu labarin Bukar inda ta ƙi kowa saboda shi ya manta da ita har yi aurensa? Ko ma dai me zai biyo baya? Kuma je zuwa da saurare. Ba Iya kawai ba, hatta Inna Asma'u da ke kusa da su sai da al'amarin ya ɗaure mata kai. Ta shiga faɗin, "Matar Bukar, Bukar dai da muka sani namu, ko kuwa wani Bukar ɗin ne daban?" Hajiya Jalila ta yi murmushi mai ƙayatarwa ta ce, "Shi ɗin dai wanda kuka sani nake nufi. Bukar da ya bar gida tsayin shekaru 14. Abubakar, Abubakar na nan gidan mata 10." Kallo Iya ta dinga bin Hajiya Jalila da shi mai cike da neman ƙarin bayani. Kamar Inna Asma'u ta fahimci abin da Iya ke nufi, ta kalli Hajiya Jalila ta ce, "Hajiya, dan Allah, shin Bukar yana raye? Ina ya shiga tsayin lokacin nan muka rasa labarinsa? Idan kin san wani abu game da shi, dan Allah ki sanar mana. Yau ki fitar da mu daga duhu." Hajiya da Jalila ta gyaɗa mata kai tana sake jifarta da marmashi ta ce, "Insha Allahu ‘yar uwa, zan sanar da ku komai game da ɗanku har da wanda ma ba ku sani ba." Kafin ta sake cewa komai, Iya ta juya ta kalli taron matan gidan da suke can gefe sun kasa kunnuwa suna son jiyo abin da ke faruwa. Kafin ta sake kallon Hajiya Jalila, sannan ta juya kan matashin da suka zo tare, sai kuma ta kalli Inna Asma'u ta ce, "Asma'u, aika maza maza a kirawo Wada da ƙannensa a waje. Ai ba ma ji wannan batu iya ni da ke ba. Ya kamata a ce kowa yana nan a gabansa kuma za a yi wannan bayani." Murmushi sosai Hajiya Jalila ta sake yi ta ce, "Babu komai Iya, a kira su zan yi bayani a gaban kowa." Tashi Inna Asma'u ta da sauri ta nufi gurin da su Inna Asabe da sauran matan gidan suke. Tana kiran Isuhu, Dalha. Yaran suka amsa mata kusan a tare. Inna Asma'u ta ce, "Maza ku yi sauri, ku kira yaya Wada da su Labara. Ku zo su zo, ku ce su zo, Iya na neman su yanzu yanzu." Da sauri amsawa suka yi suna tashi. Cike da azalzala ta sake cewa, "Ku yi sauri mana kuma." Isuhu ya kalli Dalha ya ce, "Dalha, idan ba tsoro ba, a yi ‘'yar rigirgen zuwa kiransu baba." Dalha ya ce, "To a yi." Suna tafiya heading to ƙofar fita, Isuhu ya ce, "One, two, three," da gudu suka kwasa suka fice gida. Inna Asma'u ko da ganin sun fita gidan da gudu ta kaɗa kai a hankali sannan ta wuce ɗakinta. Ta sake kwaso wasu tabarman tun dawowar Iya garin yanzu da ita kaɗai take yi a gidan. Saboda ita ke mata wahala irin yadda take so. Ba a jima ba suka dawo tare da iyayen nasu maza. Baba Wada ne a gaba sai ƙannensa da suke biye da shi.
Suna yin sallama matan gidan suka amsa tare da yi masu sannu da zuwa. Sai kuma aka ci gaba da kuskus saboda babu wanda ya san me ya kawo Hajiyar ita da ɗanta ba gidan. Sam ba ta yi kama da wacce ta rayu a cikin talauci ba, sannan ba su ga any single dalili da zai sa su alaƙanta ta da gidan nasu ko wani ba daban. Tabarman da Inna Asma'u ta ƙara shimfiɗawa gurin, su Baba Wada suka zauna. Yana ƙanƙan da kansa ya ce, "Iya, ga mu an ce kina kira. Allah ya sa lafiya." Iya da ke zaune speechless ta nuna Hajiya Jalila ta ce, "Ito, ku zauna dai, za ku ji komai daga bakin wannan mata. Ni ma maganar da na ji ta yi har yanzu ban gama gaskatawa a duniya nake jin sa ba ko kuma dai mafarki nake yi. Ga ta nan dai ku tambaye ta mun ji." Sai kuma ta juya tana kallon Hajiya Jalila ta ce, "Baiwar Allah, kin ga waɗannan ko? Dukansu ‘'ya'yana ne. Ga matansa nan kin dai gani, sai jikoki kuma su ma duk ga su nan birjik da Allah ya bani ta tsatsansu. Kaf ciki babu ɗan kishiya, ni ce nan na haife su." Sanda ta nuna Baba Wada ta ce, "Wannan da kike gani duka ciki shine babba Wada. Sai ƙannensa su ma ga su nan." Ɗaya bayan ɗaya ta shiga gabatar da su. Hajiya Jalila ta kalli Baba Wada tana sakin murmushi. Tabbas ko da iya bata faɗa ba ta gano kamar sa da Bukar. Tana gyaɗa kai ta ce, "Na ga kama sosai sosai tsakanin Yaya Wada da Bukar, mama." Iya ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kam akwai kama tsakanin su. Amma tun daga su nan sai ki mana bayani, muna sauraron ki." Hajiya Jalila ta ce, "Insha Allah." Baba Wada da ya shiga ruɗani jin an ambaci sunan Bukar ya ce, "Iya, me yake faruwa ne? Kiran me kika aika a yi mana? Na ji kuna maganar Bukar, shin an samu labarinsa ne?" Iya ta ce, "To ai ka yi haƙuri dai ka ji koma menene. Wannan mata da ka gani, ni ma ina nan zaune ta shigo gidan nan. Asma'u ita ta tare su ta tambaye ta gurin wanda suka zo. Ta ce mata ni take nema. Ko ba a yi haka ba, Asma'u?" Ina Asma'u da ke gefen Iya ta ce, "Haka ne, Iya." Iya ta ce, "Ka ji ko? To da zuwanta kuma sai ta shiga sanar min wani zance game da Bukar. Ni ina ma na fahimce ta, kawai dai da na ga ban gane ba shine na ce a kira ku ku ji da kunnuwanku. Ga ku nan gata, sai ku tambaye ta ku ji." Baba Wada ya kalli Hajiya Jalila ya ce, "Hajiya, shin kin san inda ɗan uwanmu Bukar yake ne?"